Hajiya mama, ya Hamisu ya iyalan gidan duka?
Kai, ya tambaye ni wannan guri ne ina gidana. Hamisu ke ma da yarinya a gidan ni ma da shi kuma ya tsaya ana tambaye tambayen juna wannan. Suna gidajensu.
In ban da abinki Hajiya mama, to tunda ba kya san labarin iyalinki, me labarin duniya?
Ke banni kawai ba labarin duniya ba ne ma ya kawo ni. Kuma zancen gidan fa Hamisu ne ya kawo ni.
Au, ina ba kya magantu ba.
Ai abin ne raina ne a ɓace. Wai dan Allah dan Annabin Hajiya Zulai yaushe aka yi bikin Hamisu?
To,
Yaushe aka yi auren Hamisu na abu da ba daɗewa yayi ba? Wai kawai sai ta so ya zo ya same ni. Wai ni fa aure zan sake yi, na ga wata yarinya ina so zan sake aura. Hamisu da hankalinsa kuwa?
alhamdulillah Allah mun gode maka. Wannan yaro da hangen nesa yake.
A'a, ban gane ba.
Wallahi Hajiya mama, ai wannan yarinya da ke gani Habiba, wannan mutsiyaciyar Qur'ani sai da taron dangi. Wa karanta wannan yaro haka wannan lissafi ya hasashe haka?
To ai ni kin sace min gwiwa. Ni ai abin da ya kawo ni na ɗauka da na zo ne miki magana za mu san kuma yadda za mu yi maganin wannan magana tasu da.
A 100%. Shekaran jiya da na je gidan nan, ba kunya ba tsoron Allah Habiba. Billahi lazi ruwa da aka masa sha roba guda ta tattule min aka.
Habiba?
Ta kuma riƙe ni da duka.
Habiba?
La. Na gaya miki wannan zancen Hajiya mama.
Ah.
Sai da ƙyar na samu na bauchi suka ci gaba da ita da Sa'adatu. Ta ai wannan yarinyar da kike gani, idan ba taron dangi aka yi mata ba, muka haɗa musu da addu'a, wallahi annoba ce a cikin gidan. Haka daidai ne. Allah ya taya shi ba shi ikon yi.
Oh.
Tabbas. To kin ji abin da yake.
Wannan ya gwiwa ta kuma ta yi sanyi.
Ai dole gwiwa ki ce sanyi wannan ya sai da taron dangi.
Gaskiya Habiba ba ta da mutunci.
Ta Habiba.
Fara ma ni da ta rena ni kamar ba ɗana take aure ba.
Ki Hajiya mama ba wanda ta bari wannan yar. Fitsararriya ce, tantiriya ce ta gaske. Ba wanda ta ragawa, ba babba ba yaro.
To Allah ya shirye ta ya gane da
Kuma kin bincika can ma gidan nasu ba wani tsofaffin nata ta yi ba, tunda duk wanda ya wa tsohon wani zai wa nashi.
haka ne.
A
Allah ya shirye ta in mai shiryuwa ce.
amin.
In kuma ba mai shiryuwa ba ce Allah ya mata yadda duk zai mata.
Ubangiji ya mana maganin ta ba? Ina haka ne.
To shi kenan.
To.
A wato Sa'adatu, abin da nake so yanzu ki ɗauki duk abin da ya faru a matsayin cewa jarabawa ce daga Ubangiji. Kar ki ɗauke shi da wata manufa, ki karɓi kuma duk abin da ya zo miki a ƙaddara da hannu biyu. Abin da ya faru ki manta, abin da zai zo nan gaba kuma ki manta.
Cap. Ai bai zai yiwu a ce na zauna a cikin gidan nan ta dinga jibgata kamar ta samu jaka ba. Ai ba baiwa aka kawo mata cikin gida ba.
A tabbas babu daɗi, amma an yi na ƙarshe.
Idan ta ce ta daina ni ma na daina.
Yawwa. To, a ba wannan ne ma muhimmin zancen da ya sa na ce ki zo mu zauna ba. Kin san al'amari duk wanda zai faru haka Allah yake aiko shi. Kuma yana so duk abin da zai faru ki ɗauke shi da kyakkyawar zuciya da niyya. Ganin yadda ake ta samun wannan saɓanin ba dare ba rana, ba safiya ba yammaci, abin yana da mun takaici musamman ma ni a matsayin yadda ma kuke a zuciyata nake ƙaunar ku. To na zauna na yi dogon nazari da tunani na ga cewa hanya ɗaya ce mafita wacce za a iya samu a shawo kan al'amarin. Kowacce ta ci gashin kanta. Ko ya ke gani? Zan duba kowa da tafi ki, ko wacce bata kai ki ba, ko matsakaita haka zan ƙara aure.
Aure? A cikin gidan nan? To wallahi baka isa ba.
A saurin zauna, zauna.
Oh. Dama shine dalilin da yasa na ga yau ka kira ni ba wannan salon da kake sa ka kira ni Sa'ade kai tsaye. Sha!
Ai shi na ga hanya.
Yaya?
A'a, menene ne kuma ni ya
Fito ki ji wani sabon labari.
maɗi da zaki da ni?
Ba wani ya maɗiɗi, ai maganar gaskiya ce.
To ai ni ba hanyar zaman lafiya ake neman muku ba, duk inda na ƙaro wata kuka zama ku uku ai za a samu dawwammamen zaman lafiya.
Yaya? Ki fito ki ji wani sabon labari.
Ki ba za a taɓa haɗa harka arziki da ke ba shikenan ke ma kin zama kamanta ko?
Cap.
Ya aka yi ne wai? Ayyo Allah.
Wai kin ji aure zai ƙara.
Ha, ni an matsalar ki yarinya, Alhaji, ƙara aure.
Baki biyu.
Ta uku ko?
To kin ji ma abin da ta ce, tana goyon baya kuma har ta ce a yi, ke kin tsaya zaki wa kanki sabi geduwa. Ke kin?
Haka ma za ki ce ya ƙara aure?
Awo. Yanzu kina da bakin magana. Lokacin da aka ƙaro min ke na ce wani abu ne? Ke ni fa ba na son munafunci da iya yi ba. Daman kin san ina da cikin ki, wallahi yanzu nan sai in ƙara miki.
Sai ki haife ni ai.
To wannan barin tsaya kuna kuce ku ce abin nan ba. Yaya Allah ya miki albarka. Wannan dogon tunani ne naki da kika yi. Ina da san kuma cewa zaki amfani da hankalinki ita ma ki ganar da ita.
To ni dai baka isa ka kawo wata a matsayin kishiya ta ba a cikin gidan nan. Ka ɗauko rigima wallahi, ka ɗauko ruwan dafa kanka. A yi mu gani.
Kin ji abin da take cewa? Kin ji abin da take cewa?
Wahalalliya
To na bar ku ne ku tattauna tsakanin ku amma ni dai
Ina za ka je? Ba ka isa ka kawo mana wata a cikin gidan nan ba. A to.
ga yake nan ta ishe ki kwaye da ita.
Hada cewa wani ya ƙaru.
To.
Baki biyu in ya shige cikin ɗakin wance, zai yi raɗa cikin kunnen wance. Ƙauna gare ki na saba da ke nake, kin zarce su kin wuce kin kece.
Ba ka da mutunci ba.
Wancan ma ya bi ta ya ce ita ɗai ce, wancan ɗakin ya ce mata ita ɗai ce.
To ni zan koma. Allah ya ba da zaman lafiya.
Wayo baki biyu, wayo baki biyu, wayo.
A sannun ku fa. Dama kuwa ina son in zo gurin ku dan Allah akan wannan yarinya, kusan ƙaramar yarinya ce. Da Allah in ta yi wani abu ba daidai ba ya kamata ku riƙa ɗan sa ta a hanya.
Yaya? Kin ji wani renin hankali wai ƙaramar yarinya.
Raina hankali ko iskanci. Ni ba ta raina tuwo ta tsaya tsakiyar kai na ga murya kamar namiji. Watan yarinya ma ko? Kuma sai kuka mata aure ka haɗa ta da gamjejen namiji. Wai yarinya ko? Me yasa ba ku goya ta a baya ba kuma ta filimboto tana A ai ba ma tafiya za ta
Anti mu tafi gari.
Sai kin yi haƙuri, dama haƙuri.
yi ba. Ba tafiya za ki ba inna ɗan hoto.
Koya mata, kora mata.
Yawwa, ga sako ki gaya wa Sa'idu. Ido na idansa sai na sauya masa halitta. Domin shi ne ya kutun gwila ya san munafuncin da ya haɗa ta da mijinmu wannan ƴar figigiya mai kama da kaza Hausa. Ki gaya mai ban da mutunci. Kada ya bari mu haɗu, idan muka haɗu sai na dire masa rigar har ƙasa ne na yage ta. Ki gaya mai to za ki iya wucewa.
Sai kin yi haƙuri. Allah ya ba ku haƙuri.
Ki gaida gida.
Kya ji da shi dai. Ai can.
Zango.
Zo nan.
Me aka dan Allah ki cika ni?
An ce ke yarinya ce a kai ki ɗaki.
In kula da ke amarya. Kora, kora ta. Yauwa, yauwa kai ta ɗaki, kai ta.
Ya ai da kin tsaya. Kin ga wa nama a jikin da wani ƙashi na kamo wani bulbul.
Subhana da fatan dai baki targaɗe ba.
Ke kan jin kashe damar da gatawa.
Mu gani yatsan baki targaɗa ba dai ko ƙato.
Jama. Kan barayi.
Kashin tsiya.
Su ƴan gidan su shi Sa'idu haka suke.
Yauwa. Ai munafikin nan ya zo wallahi jikinsa sai ya gaya masa.
Ina zai zo ya same mu ana. Da ni yake zancen. Kin ga can wajen da ya balle shi zan ɗauko in buga masa a kai. Sai ya kulu kansa ɗaya doya ɗaya dankali ɗaya Allah ne ya dasa masa zai gani.
Daidai. Har da gwaza maza a haɗa.
Ha?
Wato Sadiya, akwai abin da nake so na sanar da ke. Tun lokacin da Allah ya shigo da ke cikin gidan nan, cikin 'yan ƙanƙanin kwanakin da kika yi a tare da ni, al'amuran rayuwata sun canja kusan aƙalla kashi 50 cikin 100.
To ai kashi 50 ɗin ma gaba ɗaya nake so in haɗa in wawashe.
Allah.
To amma menene kashi 50 ɗin da kake magana a kai?
Ai ba wani abu ne kawo haka illa tarairaya da kike mu, kulawa da ni, farin ciki, ko ba haka ba, nuna damuwa akan al'amura. Salo da kike zuwa da shi kala-kala na yau daban gobe daban ta ɓangaren nishaɗi. Haka zalika kuma ga uwa uba maganar nuna mun tsagwaron soyayya.
To ai in dai wannan ne wasa farin girki.
Allah.
Sosai kuwa, ni da nake so in ririta ka tamkar ɗan jariri. Haba. Ni da nake so ka zama na tamkar ɗan jariri wanda idan ya kuka za a dinga lallaɓa shi ana jijjiga shi.
Kin san inda kike ƙara burge ni?
Sannan irin waɗannan kalamai da kike zo min da su kullum, wanda ba kasafai na fiye jin su ba in ba irin labari na soyayya ba ko hikayoyi. Wannan yasa ko da yaushe zuciyata take daɗa buɗewa. Kina faɗawa a ciki, kina faɗawa. Ni kuma na ɗau alƙawari ba zan rufe ta ba sai kin cika ta fam kamar yadda ni ma na cika miki takin zuciya.
A to ai kuwa kafin ka rufe ta zan yi wuf in faɗa.
A ai gwara ke hanzari. Ai ni ba sani ba sako. Matsawar za su ci gaba da zama cewa sun yi ma kansu na kasu. Mu kuma za mu ci gaba da an taya ma juna soyayya.
Sosai.
Me ya rage?
A babu.
Ai mu kwankwaɗi soyayyar mu kawai. Bare in tura miki ayaban nan, ni ma kuma in kora miki da ruwan lemu.